A yayin da ake ci gaba da musayar kalamai tare da zargin juna da gazawa tsakanin manyan jam'iyyun hamayya da kuma gwamnatin APC a tarayyar Najeriya, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ya zargi jam'iyyar APC da ƙoƙarin ƙasar dimokuraɗiyya ta hanyar amfani da ƙarfin mulki kan 'ya'yan jam'iyyun hamayya. Magoya bayan jam'iyyar APC a jihar Jigawa sun ce wancan taron ganawa da al'umma da gwamna Malam Umar Namadi ke wani ma'auni ne da ke auna nagartan masu riƙe da makamai a matakan ƙananan hukumomi. Wasu magoya bayan jam'iyyar PDP a Jigawa na ci gaba da martani kan wasu 'ya'yan jam'iyyar da suka zarga da ɗauko kwangilar taɓa kimar tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Dr. Sule Lamido. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. A yanda ake ci gaba da musayar kalamai tare da zargin juna da gazawa tsakanin manyan jam'iyyun hamayya da kuma gwamnatin APC, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ya zargi jam'iyyar APC da ƙoƙarin kassara dimokuraɗiyya domin kawai cimma manufofinta. Zargin Wazirin Adamawa na zuwa ne gabar da yake tsokaci kan zarge-zargen da yake wa gwamnatin da yunkurin rura wutar rikicin shugabancin ƙananan hukumomin jihar Osun da ya sanadiyar rasa rayukan mutane shida. A cewar sa, irin matakan da jam'iyyar APC jihar ta ɗauka na neman ƙaƙaba wa jihar dokar ta ɓaci kan dambarwar kujerun shugabannin ƙananan hukumomin jihar tamkar wani yunkuri ne da ya bayyana a matsayin yi wa dimokuraɗiyya zagon ƙasa. Wannan dambarwa dai ta biyo bayan wani hukuncin kotu mai cike da rudani wanda 'ya'yan jam'iyyar APC ke ikirarin an dawo da shugabannin ƙananan hukumomin da aka cire a shekara ta 2022, yayin da jam'iyyar PDP mai mulkin jihar ke musanta wannan batu. Kudanen jihar Jigawa 'ya'yan jam'iyyar PDP ne ke zargin gwamnatin APC da gazawa wajen sauƙi irin nauyin da ke kanta ta hanyar zuzuta ayyukanta a kafafen sadarwa na zamani maimakon mai da hankali kan aiwatar da irin wannan ayyuka da take ikirarin ta yi a zahiri. A cewar masu hamayya, duk da irin waɗannan kuɗaɗe da gwamnatin ke cewar tana kashewa musamman a fannin kiwon lafiya, babu wani abu da al'umma za su gani illa tsantsar gazawa. Alhaji Adamu Indallahi Harba Sabuwa, shugaban ƙungiyar Gobe ta Allah ce na jam'iyyar PDP.
Idan ka je asibitin da ake cewa ana inganta harkar lafiya, shin ana ba da maganin? Sannan kuma asibiti a jihar Jigawa yanzu ya koma ka yi ƙoƙari ka samu kati, ka yi ƙoƙari in ka saya ka je ka nema ka ga likita ya rubuta ma magani, ka koma cikin gari sakamakon babu maganin a asibiti, sai ka koma ka juya ka tafi cikin gari ka je ka nema. In ka duba kuma za ka ga magani ne na 750, 1200, 500. So gwamnati a ce wacce ake ware mata maƙudan kuɗi saboda harkar lafiya, a ce kuma ganin likita da sayan kati da maganin 500 ba za ta iya yi wa al'ummar jihar Jigawa ba. Idan yau muka zo muka ce ana kula da harkar lafiya a jihar Jigawa, wani irin adalci za su kalle mu da shi? To don haka ni ina ganin cewa gwamnati ta bar surutu, ta bar magana, ta fito ta aiki. Yanzu lokaci ne na aiki, ba lokaci ne na ƙudure-ƙuduren siyasa ko kuma a motsa ko a motsa jam'iyya ko kuma ka tara mutane ka ba su wani tallafi, tallafin da ba zai iya kawo ka gurin karɓar tallafin ya mai da gidanka a ranar kuma ya zama ka ci abinci ba. A fito a gina al'umma.
Alhaji Adamu Indallahi Harba Sabuwa kenan. Idan muka koma jam'iyyar APC kuwa, magoya bayan jam'iyyar ta APC ne yake ci gaba da yabawa da matakan gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi, musamman ma shirin ganawa da al'umma a matakan ƙananan hukumomi domin jin matsaloli da kuma lalubo hanyoyin magance su, duk kuwa da irin sukar da shirin ke sha daga masu hamayya. Irin wannan dambarwa ta bawa mai bawa gwamna shawara kan harkokin lafiya a ƙaramar hukumar Birnin Kudu Aliyu Abubakar ke bayyana irin wancan taro a matsayin wani ma'auni na auna nagartan masu riƙe da makaman gwamnati a matakan ƙananan hukumomi.
Muna ƙara wayarwa da al'ummar jihar Jigawa akan cewar wane ne Malam Umar Namadi.
Kullum za ka ga aidiyar Malam Umar Namadi da tunaninsa da imaninsa da yaddarsa shine ya ɗora su akan talaka, maganarsa talaka, baccinsa talaka. Komai in za ka ga Malam Umar Namadi sai ka ji yana ambatan talaka. Har abin ya kai ya kawo na mai girma gwamna da soyayyarsa da talaka ya ƙirƙiri wani program da yake yinsa duk Lahadi wanda ya sa masa take mai suna gwamnati da jama'a.
Amma wasu suna magana cewa wannan taro fa kamar an shirya shi ne domin kawai a zo a wa jama'a bayani, amma ba wai manufar taron a ji kukan talaka bane kawai.
Duk wanda aka ba wa mukami a local government ɗinsa, akan kira sunansa a local government ɗinsa, a tambayi al'ummar local government ɗinsa, kun san wani? Mun san shi, yana taimakon ku? Eh, muna ku sai ku ba kanku ansa. Idan aka kira muku sunan mutum, in ba ɗan garin ku bane sai ku ce ba ɗan garin ku bane, in baya taimakon ku sai ku ce baya taimakon ku. An kirkiri wannan program ɗin ne domin talaka ya gane shi dai mai girma gwamna ya naɗa ka mukami ne domin ka taimaki al'umma a ƙaramar hukumar da ka fito.
Ali Abubakar Birnin Kudu kenan. Irin auna nagartar masu rike da makaman gwamnatin ya sa ko da shi ma Yakubu Abba Wasa ke yaba wa SA Alhaji Bashir Ibrahim Mango, gwamnan matasa, tare da neman sauran masu rike da makaman gwamnati da su koyi da shi.
Gwamnan matasa Excellency wato Alhaji Bashir Ibrahim Mango Birnin Kudu, gwamnan matasa. Tabbas gwamnan matasa, irin wannan salon abin da kake, irin wannan salon 'yan siyasa muke so su koya. Irin wannan salon da kake yi ne irin salon da al'umma suke bukata. Tabbas ka nuna wa duniya cewa ka yi mukamin da mai girma gwamna Malam Umar Namadi Dan Modi ya baka, kana ta yin ƙoƙarin ganin ka kare masa mutunci a karamar hukumar Birnin Kudu. Domin me? Domin mai girma gwamna ya dawo daga tafiya daga Gombe, haka Alhaji Bashir Mango gwamnan matasa ya tara al'umma maza da mata, mutanen karkara suka fito, shine ya ɗauki nauyin abincinsu da kuɗin motarsu da kuɗin mai ɗinsu, ya zo ya ɗaubo mutane aka yi dafi.
Amma fa ba jami'in gwamnati bane ba.
Kuma gwamna ya murna, ya ji daɗi da wannan.
Ba jami'in gwamnati bane ba.
Ko jami'in gwamnati ne ma Nura, irin su Bashir gwamnan matasa Mango Birnin Kudu mutum nawa ne? Suna nan da yawa. Saboda haka mu abin da muke so al'umma su fuskanta su gane cewa wajibi ne idan gwamnati ta baka mukami ka fito ka taimaki mutane, ka fito ka taimaki 'yan jam'iyya, ka fito ka taimaki al'umma. Yanzu in ka duba gwamnan matasa bai bar marayu ba, za ka gani an zo an kira alarammomi, an ci an yi saukar alkur'ani kala daban-daban domin Allah kare gwamnatin Malam Umar na Modi daga sharrin masharanta.
Yakubu Abba zai kenan daga jam'iyyar APC. Hakan ce ta sa ko da shi ma Idris Gabari ke yabawa da irin nagartar masu tallafawa gwamnatin APC tare da neman gwamnan jihar Malam Umar Namadi da ya kai masa ɗauki karamar hukumar Jahun.
Girma gwamna tsokaci akan sakamakon irin mutanen da suke yin ayyuka irin na alkhairi. Yanzu misali iya da wani bawan Allah wanda ya bai santa ofisa a karamar hukumar Jahun, yanzu ya ɗauke shi ya bashi mataimaki a ɓangaren ilimi. To wannan bawan Allah wallahi kafin ma a bashi wannan abubuwa iya faman ƙoƙari da shige da fice da al'umma na wannan jam'iyyar mu ta jam'iyyar APC mai albarka.
Amma zai ce jami'i fa na gwamnati kake cewa wannan nauyi ke kansa.
A'a, yo ai jami'i ka san akwai jami'in da nauyi yake kansa. Yanzu kamar shugaban karamar hukumar Jahun nauyi iya kansa, amma dan an baka SA nauyin waye a kanka? An baka muciyar abinci ne, idan ba mutumin kirki ne kai ba wanda zaka amfana ruban da gidanka. Shi ko wannan bawan Allah Injiniya Rabi, ina so in gaya maka aikin karamar hukumar Jahun din ma ka cokan ya ɗauka yake yi, domin in ka zo zaka zo ka samu masu neman gyaran tuka-tuka a gurinsa. Amma wayannan manyan kujerorin ina so in gaya maka babu abin da suke yi a wannan karamar hukuma. Ina so kuma in gaya maka mai girma gwamna ya kamata ka ja kunnen ɗanka da ka ɗauke shi ka ba shi karamar hukumar Jahun a matsayin ciyaman, to ya kamata ya koma Jahun ya rinka zama iya sauraron mutane. Ba ya a yi mai girma gwamna lokacin da zai rantsar da su ya ce banda Kano banda Dutse kwana, kowa ya koma karamar hukumarsa ya rinka kwana domin ya rinka sauraron al'umma.
Idris Gabari kenan daga jam'iyyar APC. Daga nan sama da ko kalaman shugaban matasan unguwar Kargo a nan karamar hukumar Dutse, Garba Kargo, da ke yaba gwamnatin jihar Jigawa musamman wani aikin hanya da ya ce ta nemi su.
A madadin al'ummar garin Kargon Wanzamai da Kargon ainihin Sarkin Aska a karamar hukumar Dutse, babu wanda suka kai morar gwamnatin mai girma Malam Umar Namadi. Ka duba aikin hanya da aikin ruwa na kwalbati da za a yi mana shi, wanda da mu shine babban kalubalen mu a wannan yanki namu.
Amma sa kai fa za a yi a bari a fara mana ko a kammala kafin godiya ta biyu ba.
To ai dan jarida Ka je ka gani aiki yana nan ana yin sa, babu dare babu rana aiki. Don saboda haka mu wannan abu ba wai wai ba ne ma, wannan abu ya tabbata ma ana yin sa, ana kan ma yin sa wannan aiki. A madadin haka ne al'ummar wannan gari suka wakilto da in zo in musu godiya ga mai girma gwamna. Kuma mai girma gwamna daman abubuwan da ya ɗauko abubuwa ne babu yaudara a ciki, kuma mai girma gwamna ya zo ya yi wa jihar Jigawa aiki ne, ba ya zo don ya kwashi kuɗin al'umma ba. Wannan shine zai baka shaida cewa lalle wannan gwamna a shirye yake.
Ina tabbacin aiki zai tafi yadda ya kamata kina.
A ga aiki nan kuma yana faruwa inda ya kamata. Karamar hukumar ta ko ina ta ci gaba, amma banda mu muna kusan tsakiyar gari, amma mu ne kuma baya saboda rashin hanya. Amma yau gashi mai girma gwamna ya zo an mana aikin wannan rami, za a gyara shi. Ina so za mu mika gudunmawa ga wanda ka ba da gudunmawa a wannan tafiyar kasancewa wannan aikin hanya, kamar irin su mai girma Honorable Tasi Soja, dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Dutse, da kuma Honorable Dr. Abubakar Hassan Fulata, dan majalisa mai wakiltar Guri Kirika Sammu da Birniwa, da tsohon ciyaman ainihin Honorable Bala Usman Chamo. To muna mika godiya ga waɗannan mutane da suka ba da gudunmawa, su ma sun ba da gudunmawa sosai a wannan tafiya ta tabbatar da wannan aikin hanya da wannan aikin rami.
Garba Kargo kenan. Daga nan sai mu je karamar hukumar Jahun domin ɗauko jawaban yabo ga wakilin su na majalisar dokokin jihar Jigawa, Honorable Idris Garba Jahun, bisa sake kamawa ɗalibai gida a jami'ar Aliko Dangote da ke Wudil. Ga dai mataimakin shugaban matasan jam'iyyar APC na karamar hukumar Jahun, Kawo Alhaji Musa Ujara.
Of the greatest Nigerian student.
Great.
Three Bosa for Right Honorable Idris Garba Kareka.
Bosa, Bosa, Bosa.
Yau cikin hukuncin Allah mun je jami'ar Aliko Dangote da ke Wudil, mun biya wa ɗaliban jami'ar kuɗin hayar gida da muke yi, wanda ɗan majalisar dokoki mai wakiltar Jahun kuma tsohon shugaban majalisar dokokin jihar Jigawa, Alhaji Idris Garba Kareka, yake yi duk shekarar duniya. To cikin hukuncin Allah yau ma mun je Wudil, mun karɓi gida, mun ɗauki kuɗi a hannu lakadan mun danƙa wa mai gida, kuma yara sun zo mun ba su mukulli sun shiga cikin gida cikin yardar Allah.
Kamar ɗorawa ne kan irin abubuwan da a baya aka ji kuna yi, musamman zuwa makarantu makarantu domin kama su ɗaliban gidaje.
Wata 2 zuwa 3 da ya wuce a nan gidan rediyon muka yi interview da ku cewar mun je jami'ar Kafin Hausa mun biya, kuma mun zo nan jami'ar FUD ta Dutse mun biya. So wannan abu da ɗan majalisa yake yi ba ƙaramin abu ba ne. Mu a wannan shiyar tamu gaskiya da wuya ka samu ɗan majalisar da yake abin da kai ko sanatan da yake wannan yanzu din bai kai ɗan majalisar nan abun arziki. Wannan abin da yake iya al'amarin ɗalibai da yake ware kuɗaɗensa masu nauyi ake biya wa ɗalibai, iya shi kaɗai ya ishe ka ka yanke hukuncin cewar jam'iyyar APC abin da ta zo da shi da shugabannin jam'iyyar APC, mu ba abin da za mu ce musu sai dai Allah ya saka musu da.
Shi ma guda daga cikin ɗaliban ƙaramar hukumar, Kwamar Awwal Bala Jahun, ya ce wannan ba shine karan farko da Honorable Idris Garba yake tallafawa harkokin ɗalibai ba.
Ina miƙa saƙon godiya ta ga Right Honorable Idris Garba Kareka bisa namijin ƙoƙarin da yake a koda yaushe na kama mana gida na karatu domin karatu. Yau shekarar mu ta 10 kenan ana kamawa ɗalibai gida. To dama wannan abun ba wai sabon abu ba ne a wajen Right Honorable Idris Garba Kareka da tallafawa ɗalibai a harkar ilimi da lafiya da sauransu, domin mutum ne wanda yake a koda yaushe hankalinsa ya taimaki matasa, ya taimaki ilimin su, kuma ya nema wa mutane majinyata lafiya domin a tallafa musu, a taimaka musu.
Tabbatar zai ce a matsayinsa na wakili da al'umma suka zaɓa, wani nauyi ne da dama ya kamata a ce ya sauke.
Eh, tabbas yana sauƙi a koda yaushe, ƙofa a buɗe take. Ko yanzu kowaye in ka samu ka gaya masa kace yau ga wani yana da matsala, musamman ma a harkar ilimi, yana so zai registration, in dai aka faɗa wakilansa, musamman ma dan gado, insha Allahu zaka kai ga nasara.
Kamar dai ta fuskar ɗalibai, ko a cewa ƙaramar hukumar Jahun kwalliya na biyan kuɗin sabulu a wakilci?
Tana biya sosai da sosai.
Kamar Awwal Bala Jahun kenan. A ƙaramar hukumar Malam Madori ma, Yalo Malam Madori, muka jiyo na bayyana wani shirin su kan ƙungiyar nan da aka san su na tallata manufofin gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi.
Akwai abokina, abokin gwagwarmaya, Kwamar Abba 4 plus 4 Malam Madori. Jiya na samu kira da daddare wanda yake magana cewa wannan ƙungiya tashi ce. To saboda haka al'umma, daga yau mun ajiye ƙungiyar 4 plus 4, za mu ci gaba da tallata manufar mai girma gwamna Malam Umar Namadi Dan Moda a faɗin jihar Jigawa. Alabashi za ku ji da wata ƙungiya kuma za mu dawo a cikin wannan satin da ita ƙungiya. Abin da na ɗauki ƙungiya, kowa da irin manufarsa. Alabashi su wancan yan mobilization ne a tsarin 4 plus 4, ni kuma ɗan harkar rediyo ne. Amma fa babu wani cece kuce tsakanina da su, kuma babu wanda a cikin su ya ce in zo gidan rediyo ko in janye maganganu na ko wani abu. Ni ina son dai dukkan mu dai ƙoƙari muke mu ga mai girma gwamna Malam Umar Namadi Dan Moda, Allah Ubangiji ya bashi nasara a zaɓen 2027. Ba wai wani abu ba ne yasa kuma wannan ƙungiya mun ɗauko ta ne mu saboda mu tallata iya harkar gidan rediyo, ba wai mu tafi muna yawo muna.
Muna cewa mu ne ƙungiyar 4 plus 4 ba. Ina yaba mai girma Malam Honorable Musbahu Rabiu Kaugama. A satin nan Musbahu ya dawo Najeriya, kuma ya zo ya ci gaba da aikin mai girma gwamna na tabbatar da mai girma gwamna Allah Ubangiji ya bahi nasara a 2027. Kudai jinjina ta a ƙarshe, ina jinjina jirgi baban mota Alhaji Isa Gerawa bisa namijin ƙoƙari da yake da shi kansa Bala T.O Hadeja bisa ƙoƙari da yake da tsarin nan na mai girma Malam Umar na Madadin mota faɗin jihar Jigawa.
Yalo Malam Madori kenan. Mu sake komawa jam'iyyar PDP kan irin dambarwar da ta ɓullo sakamakon wasu kalamai da guda daga cikin jagorin jam'iyyar yayi a shirin mu da ya gabata. Wanda koda a yau sakataren jam'iyyar PDP na karamar hukumar Birnin Kudu, Honorable Munkaila Saba Sindimina, ya ce mai wancan kalamai ya manta da irin karramawar da jagoran PDP ya masa.
Duk kalaman da ya ringa yi a baya na ɓatanci da cin amana da butulci ga siyasar gidan Sule Lamido, to Sule Lamido ya sani, kuma magoya bayan Sule Lamido ma sun sani.
Amma ba za ku bincika magana ta saba wataƙila akwai abin ɗauka?
Ai ya ce ba shugabanci mai kyau a jihar Jigawa ko? To waɗanda suke shugabancin jihar Jigawa dai sun fi tarihin siyasa mai kyau a yanzu. Domin wanda aka zaɓa shugaban jam'iyyar PDP na jihar Jigawa shine Baban Dugumel. Baban Dugumel an zaɓe shi har karo biyu dan majalisar jiha, ya wakilci Gumel Local Government. Sannan mataimakinsa Alhaji yanzu da yanzu yake riko, shi ma an zaɓe shi kansula a garinsu, sannan an zaɓe shugaban ƙaramar hukuma. Sakataren jam'iyyar PDP na yanzu shine Honorable Isa Bello Gwadayi, shi ma an zaɓe shugaban ƙaramar hukumar Boji kusan har karo uku. Kuma ko shekaran jiya ranar Lahadi mun je Gwadayi da masu aikin duba cin ruwa da ya faru a wannan gari nasu da Dan Maliki ya turo. Ya yi magana akan cewar ya kamata a zauna da Sabon Kudu, a zauna da Dallatu da Aminu Ringin, kamar an ɓata musu don a basu baki. To a wayannan mutum uku da ya ambata, gaskiya ne, na yadda an yi wa Sabon Kudu laifi, domin kujerar da yake kai a lokacin ita aka karɓa aka ba Aliyu Tukur Gantsa takararta. Mun san na farko mun san ba zai iya kawo wannan kujerar ba. So da kaga idan da wanda ya wa Sabon Kudu laifi, ai kai ne kai ya kamata ka je ka ba Sabon Kudu haƙuri. Amma Dallatu na san Sule Lamido da ya takarar sanata 2011, ya dawo Sule Lamido bai karɓi takararsa ba, ya sake bashi takarar sanata 2015, ba ci zaɓe ba. Aminu Ringin ya wa Sule Lamido chief of staff shekara 8. Bayan sun gama gwamnati, Sule Lamido ya bai takarar gwamna 2015, aka yi zaɓe bai ci ba, aka ƙara maimaitawa bai ƙara ci ba. To idan da laifin da Sule Lamido ya wa Dallatu ko Aminu Ringin shine na faɗuwa zaɓe, kuma kai ka san cin zaɓe da faɗuwarsa ba a hannun Sule Lamido yake ba, a hannun Allah subhanahu wata'ala.
Honorable Munkaila Sabo Sindimina kenan. Suna binka da sha'ani irin na siyasa, Suleiman Sabo daga jam'iyyar PDP cewa yake irin wancan sukar da jam'iyyar ke fuskanta na da alaƙa da rashin ƙoƙarin mutanen da suka zaɓa.
Babu gwamnan da yawa jiharsa aiki kamar mai girma Alhaji Sule Lamido. Sannan a yanzu maganar da ake a Najeriya, duk Najeriya babu wani ɗan siyasa da yake son ɗan talaka irin mai girma Alhaji Lamido. To mai girma Alhaji Lamido, muna maka addu'ar Allah ya ƙara maka lafiya, sannan Allah ya saka maka da alkhairi. Sai dai kuma albasa ba ta yi halin ruwa ba. Wasu mutane daga jam'iyyar PDP suka fito, suka zo muka zaɓe su saboda mai girma Alhaji Lamido. Muka tura su wakilci wasu Abuja, wasu kuma nan ƙaramar hukumar Dutse. To abin mamaki shine yau an wayi gari shekara 2 kenan dindi, amma an zo za a faɗi aikin ɗan majalisar tarayya, wai an zo ana cewa ya yi gyaran tuka-tuka. Wanda abin mamaki, ni a unguwar da nake mai baro ne ma ya gyara mana tuka-tukar. Nake so in kira ga wannan 'yan majalisun namu da ku koyi da irin wannan abin da mai girma Sule Da'u yake yi. Mai girma Sule Da'u ne ya zo ya yi titina, mai girma Sule Da'u ya yi sololi, mai girma Sule Da'u ya mana bohol, ya biya mana kuɗin karatu, duk wani irin tallafi wanda ka sani ɓangaren lafiya, ɓangaren ilimi, mai girma Sule Da'u ya iya bakin ƙoƙarinsa a nan.
Wanda da yana zuwa ne lokacin da magoya bayan jam'iyyar APC irin su Sale Ibrahim mai lakabin Laski daga karamar hukumar Birnin Kudu ke barranta kansu daga wani yunkuri da suka fara ji.
Mu dai mun san Birnin Kudu Boji an yi mun gani, kuma wannan ya sauka daga kan wannan kujera, kowa ya san abin da ya yi akan wannan kujera. Saboda haka idan har muka sake fa mu 'yan Birnin Kudu Boji muka jefar da damar mu akan Magaji Da'u, to wallahi mun zo mun yi da na sani. Muna kira da dukkan ɗan karamar kuma Birnin Kudu da Boji, kowa ya sani wannan bawan Allah Magaji Da'u ba a yi ba kuma ba za a yi ba. Saboda haka wani ɗan burin da zai zo yana nuna cewar wai shi yana neman kujerar Magaji Da'u, to me yayi wa karamar hukumar Birnin Kudu? Me ya jawa karamar hukumar Birnin Kudu ko ya jawa Boji fitila? Fitila dama can tun kafin ya san zai saka fitila karamar hukumar Birnin Kudu Magaji Da'u yake sawa. Kuma shi dama mutum ne mai kyautata al'umma, kowa ya san waye Magaji Da'u. Saboda haka mu Magaji Da'u muke yi, kuma Magaji Da'u za mu yi. Saboda haka mai girma gwamna, Magaji Da'u yana da amfani a gurinka, ka neme shi.
Domin me? Shine Birnin Kudu babu wanne ya riƙe jam'iyyar APC a Birnin Kudu Boji in ba Magaji Da'u ba. Duk wanda zai zo ya maka maganar jam'iyya, to wallahi ba wanne ya kai Magaji Da'u. Wannan mun fara kafin wani lokaci.
Idan muka leƙa karamar hukumar Kiyawa kuwa, Kwamar Aliyu Ismail muka jiyo yana yaba wa shugaban karamar hukumar Kiyawa, Honorable Abdulhamid Ibrahim Balago, bisa tallafin karatu da yake bawa masu buƙata ta musamman.
Abin da ya ma 'yan uwa mabukata na musamman, a January ya eba makafi ya kai su makaranta. Yanzu a February ɗin nan, ranar 18 ga watan 2, in Allah ya da za mu kai kurame makarantar kurame ta garin Hadeja. Duk abin da ake nema wannan uba yake ma ɗansa, Honorable Abdulhamid Ibrahim Balago yayi. Bayan haka akwai wata gurguwa da kusan shekarar ta 4 da gurgun cewa sun iyayenta sun yi akan su sama mata keke, Allah bai yadda ba. Amma zuwan bayan Allah nan suka zo suka kawo min ita gidana, naje na same shi. A ranar da naje, a ranar Honorable Abdulhamid Ibrahim Balago ya ce aje duk inda keke yake a nemo mota.
Amma ba ganin kamar Comrade wannan kamar yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata ya a matsayinsa na shugaba zaɓaɓɓe?
To ai ma Nura, wannan ai a baya an yi shugabanni. Ina mai nuna maka wannan yarinya shekara 4 fa da karyewar ta da lalacewar kafarta, a nan opposite secretariat, a nan mota ta make ta, amma iyayenta babu irin ƙoƙarin da ba su yi ba, aka rasa wanda zai taimaka ya siya mata wani abu. Amma zuwan bawan Allah nan, a ranar da suka zo gidana washe gari na je na same shi na mar bayani, ya ce duk inda keken guragu yake da Allah a je a nemo a ba ma yarinyar nan. To kuma an nemo wannan keke an bata. To mu maganar gaskiya babu abin da za mu ce ma wannan bawan Allah sai dai Allah ya riko da hannayen shi, Allah ya raba shi da sharrin masharanta. Wannan abin da yake kuma Allah ya sa mishi a cikin mizanin.
Kwamar Aliyu Ismail Kiyawa kenan. Kuna shi ma Abdulmalik Garkon Ali daga karamar hukumar Kiyawan Bangajiya yake wa al'ummar da suka halarci ɗaurin auren kanan wakilin su na majalisar dokokin jihar Jigawa, Honorable Yahaya Muhammad Andaza.
Madadin Honorable Yahaya Muhammad Maliya, bisa mutanen da suka zo mana ɗaurin aure na kaninsa Nasiru Muhammad, da fatan kowa da kowa ya koma gidansa lafiya. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske, Honorable Yahaya Muhammad Maliya yana godiya ƙwarai da gaske, da fatan kowa da kowa ya koma gidansa lafiya, musamman mutane manya-manyan baki da Allah Ubangiji ya kawo mana su ɗaurin auren nan, aka yi lafiya aka gama lafiya. Allah Ubangiji ya sa kowa ya koma gidansa lafiya.
Ya ɗaura auren ma sai a mai da siyasa?
Shi ɗaurin aure ai ba siyasa ba ne, ba wani abu ba. Ai da aka tashi umarni ma kowa da kowa aka ce. Kuma ni ma da na zo miƙa godiya da fatan alkhairi da fatan kowa ya koma gidansa lafiya. Abin da kaji ina cewa Allah ya sa kowa da kowa ya koma gidansa lafiya, musamman manya-manyan bakin mu waɗanda lokaci bare bira mu ambaci sunansu ba. Honorable Yahaya Muhammad Maliya yana yi wa kowa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya huce gajiya, Allah Ubangiji ya bar zumunci.
Kar dai ba a ji ba a ga wasu ba a dinga cewa akwai fuskokin da ba a gani ba.
A to ai shi ɗaurin aure ko baka je ba, in dai kai mana addu'a, ko kana gida in dai kai addu'a, ai alhamdulillah. Ai abin da ake nema daman addu'a. Duk taron da zaka ga an yi na ɗaurin aure, ai daman addu'a ake buƙata. Dan haka ko kana gida an kai addu'a, mu abin da muke buƙata kenan.
Abdulmalik Garkon Alli kenan. Daga ofishin shugaban ƙungiyar dillalai na jihar Jigawa kuwa, SA Kabir Tilan muka jiyo yana yaba shugaban ƙungiyar Alhaji Suleiman Ibrahim Bakin Jeji sakamakon shirya wani taron ƙungiyar a karamar hukumar Ringim.
Domin idan ka duba na farko wannan abubuwa da wannan bawan Allah yake yi na haɗa kan al'umma, musamman 'yan ƙungiya, wanda yau za ka ga a goban nan da yardar Allah, cikin ikon Allah, za mu hallara a garin Ringim domin gudanarwa da taron mu na zone na wannan gari na Ringim, wanda wannan zone din a gobe za a tattara wa'annan mutane dukkanin su 'yan ƙungiya, wanda abin da yake kai shugaban ƙungiyar dillalai irin wannan taro, na farko faɗakar da al'umma, na biyu ƙara wayewa da al'umma kai akan irin manufofi, akan irin ba da gidajen haya, sayar da filaye, sayar da gidaje.
Kana magana nauyi na shugaba kenan da dama ya kamata a ce.
Eh, to ai akwai shuwa ƙungiya nawa ce, wace ƙungiya kaji muna zance, wace ƙungiya kaji muna fitowa muna faɗa abin da take yi? Wannan yasa muke ba shugaban ma'aikata na gidan gwamnati, Sanata Mustapha Makamakiya, wanda ya zama uba a cikin wannan ƙungiya ta dillalai, wanda duk abin da za a yi shi yake kiran wannan bawan Allah ya gaya masa abu kaza za ku yi, abu kaza za ku yi, dan a dinke wata matsala. Muna godiya mai girma Sanata Mustapha Makamakiya. Da wannan nake ba dan majalisar jihar Honorable Tasi Soja, ƙungiya uwar yan aiki, wanda ina za ka aiki, daga ina kake aiki, akan irin ayyuka da ake gudanarwa a mazaɓunmu guda 11 da suke karamar hukumar Dutse.
A sai kawo Burtulan kenan. Mu sake koma jam'iyyar PDP inda muka jiyo Rabi'u Jar Hula na cikin tsohon sanatan shiyar Jigawa ta tsakiya, Sanata Sabon Muhammad na Kudu, da a cewarsa tun bayan faduwarsa zaɓe ba su sake jinsa ba.
Ka duba irin magoya bayan da suka tsaya suka fito aka yi gwagwarmaya da su aka faɗi zaɓe, ko tare al'umma ya musu godiya da fatan sun nuna mar karamci, bai fito ya irin wani abun ba. Ko dan dama wannan ba abun mamaki ba ne. No wonder you Do more than that. No wonder you will do more than that. Abin da nake so dama, wannan mutumin ya fito ya ga al'ummar Jigawa Santarar cewa hi baya sayar rago sai ranar lahiya. Kuma muna tabbatarwa mai girma gwamnan jihar Jigawa, idan har kana tunanin cewa Sanata Sabo Muhammad na Kudu yana tare da kai a jam'iyyar APC, wannan yaudarar kanka.
Amma kana PDP, me ya gaman ka?
Malam, ai tun da yau ya faɗi sanata a Jigawa Santarar, babu wani abu da ya fito na jam'iyyar APC yau muka ga kafarsa. Yanzu ka duba ire-iren mutanen da suka tsaya suka wahalta Sabo Muhammad na Kudu tukuru, yau ga su nan wasu bara suke yi, yau wasu sun koma 'ya'yan kakani tahi, yau ga baki ɗayan su wani man ga bambancin su da almajiri, ina gaya ma.
Ce dai ɗauki ku kawo kenan.
Malam, ba ɗauki muka kawo ba, kira muke ga Sanata Sabon Muhammad na Kudu, ko ka fito ka taimaki al'umman da suka tsaya suka wahalta ma. Mu yanzu kanmu abin da muke nuna wa, mun san ina Sanata Sabon Muhammad na Kudu ya sa gaban sa ba.
Rabi Hula kenan. Mukarkare da kalaman godiyar DSC Abdulhamid ga mai bawa gwamna shawara kan harkokin ilimi mai zurfi na ƙaramar hukumar Birnin Kudu, Alhaji Bashir Ibrahim Mango, gwamnan matasa, bisa wani tallafi da ya ce musu.
A matsayina na wakilin masallacin Sabon Gari da yake wakilcin Malam Khalid, muna miƙo godiya ta musamman ga shi shugaban matasa, gwamnan matasa, Alhaji Bashir Mango, da fatan Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka. Irin gudunmawar da ka bamu bisa irin tallafin da muke ta nema sama da wata guda, mun bibbi mutanen mu barkate, muna ta kai kukanmu, ba don kuma ba saboda Allah ya azurta wannan anguwa musamman da almajirai sama da 1000, billahi lazi, daga guri daban-daban suke ta zuwa. Da ƙarshe ma saboda rashin masauki har wasu muka kawo gurin ɗan jajere don ya taimaka a basu masauki. Wannan abin ya jijjiga mu sanadiyar mun kai kukanmu gurin mutanen mu da yawa, amma a zo ma a ga halin da muke ciki, bawan Allah nan daga gaya masa sai gashi ya kawo mana ziyara, daga ƙarshe har ya kawo mana ɗauki taburman nan shimfiɗa ake ai karatun Alƙur'ani mai tsarki. Kuma duk shugabancin da kake nema a nan ƙasar Birnin Kudu, wallahi a shirye muke, za mu baka gudunmawa 100%.
DSC Abdulhamid Birnin Kudu kenan. A madadin dukkanin abokan aiki, Muhammad Aminu Umar Shajo, Basir Ibrahim Garu da Sani Shafi'u Katanga, sai injiniya Salim Suleiman Kafin Fulani da Jiya Suleiman da suka sarrafa na'ura. Nura Garba sunana da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.